Babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana ainihin sanya Hilali ɗaya daga cikin mutane guda biyar wanda shi Albani ya ce bai taɓa ganin irinsu a wajen ilimi da tahqiqi ba. To a nan bari ku ji yadda ake magana ilimi. Wato idan yanzu kai ɗan kasuwa ne, sai kundilar kasuwarku ya zo ya ce tab ijan, kaya sun yi tsada yau a Kano, ba za su saurari ba, ba za a iya saro su ba. To in kana da hankali, kar ma ka je Kano kai. Shine mutumin da ya fi kowa iya siyan kaya da tsada saboda ya san yadda zai siyar da su ya ci riba, amma ya dawo hannu rabbana ya ce kaya sun yi tsada, don haka bai siyo ba. Kai yanzu da za ka je ka ɗan saro ka riko a leda, ya kamata ka tafi ka ce ka tafi tabbatarwa. Abin da nake muku yasa nake muku wannan misalin shine, idan har ya zama mutum irin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda a wajen ilimi da tahqiqi ya kai matsawar a zamanin shi, kuma ya zo ya ce wane yana ɗaya daga cikin mutane biyar wanda ni ban taɓa ganin irinsu ba, to ba za ka gane kimar magana ba sai ka je ka dubi shi mai magana waye tukuna. Ba fa wani malamin islamiyya ba ne. Ko kun fahimta jama'a? Ba wani wanda yake mai wa'azi ne a gefe ba, a ƙwararren malami ne a ilimi da tahqiqi yake cewa Hilali na ɗaya daga cikin mutane biyar waɗanda a wajen ilimi da iya tahqiqin masailu, to ba masailu ba kawai, har ta haƙiƙin littattafai za ku ji in ya zo hatta Ibnu Kathir da zai yi amfani da shi wajen nan ko sai da ya ta gyara akan nuskar da taba'ar. Mana sai da ya zaɓi wacce taba'a, wacce nuska, wanne bugu zai amfani da ita wajen hujja. Ita ɗin da kanta za ka jin ya zo yana sai yana gyarawa, har za ka ja inda yake suka dangane da 'yan uwan shi Laraba suna da sakaci game da buga littafi. Ya ce Turawa ya zauna a cikinsu har ƙalubale suke jefawa su ce ga littafi kaza sun buga shi, wanda ya gano kuskuren bugu ya zo za a ba shi dala kaza. Ya ce har littafin ya ƙare ba wanda zai iya gano. Ya ce amma Larabawa duk shafin da ka buɗe a littafi da wahala baka ga kuskure ba. Ya ce ga kuma su ne asalin ke da ilimin tahqiqi. To malami irin wannan kuma ka ji Albani ya magana a kan shi haka, to kattin kat kenan. Wahum malaman nan guda biyar da Albani ya ce bai taɓa ganin irinsu a wajen zurfin ilimi da tahqiqi ba su ne Bin Baz, Abdulaziz bin Baz, Taqiyuddin Hilali, Abdurrahman al-Mubarak Furi mai littafin Tuhfatul Ahwazi, Badi'uddin Sindi da kuma Ash-Shankiti mai tafsirin Adwa'ul Bayan. Rahimahumullahu ta'ala ajma'in, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Malam Albani shi ya faɗi wannan magana. To bari in gaya muku, kun ga a ƙasan nan wallahi ana kiran kuraren wa'azi ku daina ƙarya. Malaman hadisi ba sa ƙarya. Kun ga wannan magana da Albani ya faɗi gaskiya ce, domin ƙarya ce ko duk littattafan da waɗannan malaman suka rubuta yanzu suna nan a hannu, sai a karanta. In aka ga saɓanin haka ba ilimi ba ta haƙiƙi, wannan shi kanshi ya sallabe Albani, ya zubar da shi. Ya ce ashe yana magana da mutane ko yana magana akan mutane ta son zuciya. Amma Albani malami ne na ilmin rijal, Albani malami ne na jarhu wa ta'dil a zamanin shi. Har ya buɗe baki ya ce suwa na biyar ban taɓa ganin irinsu a zurfin ilimi da tahqiqi ba. Wallahi al'azim sai da muka binciki littattafan waɗannan malaman sai muka ga gaskiya ne. To haka ake, kar ka sake wallahi su kira ka taro za a rufe makaranta ko za a buɗe wata makaranta, da kaga wani malami kai ta maganganu na ƙarya akan shi wai siyasa. Wallahi 'yan siyasa ne ke wannan, malamai ba sa yi. Saboda an kira mu wani taro a Kano da mu Ahlus sunna da 'yan ɗariƙa da sauran duk 'yan hayaniya da 'yan ruɗani. Aka taru sai aka kira ɗaya daga cikinmu, malamin hadisi ne, salafi ne, ya miƙe maganganu a kan lacca da wani ɗan bid'a ya gabatar, ya cika ta da hadisan ƙarya. Sai tashi ya ta yaban ɗan bid'a, ya ta yaban laccar. Can yana cikin yaban sai ya hange ni a zaune.
Sai da na lura sai da ya gyara kanshi, yana sakkowa daga mimbarin lacca sai zo ya same ni ya ce, to na san halinka fa. Ya ce wallahi duk hadisan na ƙarya ne, amma ka san na ce amma baka faɗa ba kuma ka yabe shi. Wai ya ganni a wurin ne, shine yanzu wai sai zo zai kawo min uzuri, wai saboda shine shugaban taron, shi wanda ya lacca, shi kuma yana son ya samu ainihin wato zulfa a wurin shi. Saboda haka ya miƙe, wannan lacca ta yi akar makallahu irin ku manyan malaman hadisin duniya, waɗannan hadisai, waɗannan kaza, ana recording. Wai shine da ya tsinkaye ni kuma wai sai yake ganin wai ni ne kawai matsala. A'a, tsakanin shi da Allah ne matsala, shi ya san abin da ya faɗi ƙarya ne. So ba a yin haka jama'a. Dan in kai haka ko kun ga wannan magana da Albani ya faɗi, kun ga an faɗi littafin da Albani ya faɗe ta, ku duba da kyau, babu. Saboda almajirin shi ne ya faɗe ta, mashhur ne ya faɗi cewa ga abin da Albani ya faɗi. Su mashhur tun suna yara 'yan shekara 12, 13 suke tare da Albani. Larabawa ne 'yan Filistin, iyayensu suka yi gudun hijira suka dawo ƙasar Jordan, gudun hijira suka yi, suna 'yan Islamiyya suka haɗe da Albani. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka idan kun fahimci wannan, ashe waɗannan yaran da ka tsaya a gabansu kana magana, wai kana ganin kare ni hankalinsu, baka magana ta ilimi, ko ka saki bakinka kai ta yaban wani ɗan siyasa, wallahi al'azim, kafin a je ga Allah tukuna ko sai sun tabbatar da makaryaci kake bayan lokaci. Yanzu Albani ya faɗi wannan maganar a gaban su mashhur, ga mashhur ya ruwaito ta, ya zo ya gaya wa duniya ita a rubuce. Me kake tunani yanzu in na ɗauki littafin Adwa'ul Bayan na Shankiti, na ga cewa Shankiti mashirmanci ne, to kafin Shankitin ya zube, Albani da ya ba da recommendations akan shi zai fara zubewa. Amma yanzu idan ka karanta littafin Shankiti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce kamar ma Albani ya takaita kalmomin. Domin ɗaya daga cikin almajiran Shankiti a ƙasan nan shine Dr. Ahmad na BUK, ya ce ya rantse da Allah wajen kaifin hadda da ta haƙiƙi da bin abubuwa biddiƙa, ya ce da a Najeriya Shankiti yake, ya ce Lauhul Mahfuz yake kallo yake magana, Allah yadda za a yi. Na'am, kuma gaskiya ne. Ba za ka san haka ba sai ka san cewa wannan tafsirin nashi ba rubuta shi ba, da kayi tafsirin bai iya rubutu ba. Muhammad Majzub, kun gan shi, wani malami ne da ya rinka tarihin malaman wannan zamanin, malaman da suka rayu a wannan zamanin, su Albani, su Shankiti, su Hilali, su kaɗai yake tarihi. Muhammad Majzub, na rubuta mishi tarihin Malam Bakar Gumi kusan shekaru 20 da suka wuce, na aika. Ina fatan duk sanda juz'i na biyu zai fito za a gani. Haka yake kira ɗaliban ilimi da malamai, duk inda kuke a duniya ku rubuto mana tarihin malaman ahlus sunna na garinku. Shi na rubuta mishi tarihin Malam Bakar Gumi a lokacin kusan shafi 50 na rubuta, amma rubutun hannu ne, don ba wa yake magana kwamfuta, typewriter ma ba mu san inda za mu samu ba, da hannu na rubuta mishi. Gashi Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum, Muhammadin al-Majzub. Wannan littafi duk duniya ana hujja da shi a wannan zamanin. Da ya zo tarihin Shankiti jama'a, wallahi abin zai baka mamaki. In yi tarihin malami sai ce wa malamin, to malamin ya yi mishi rubutu ya ga handwriting din shi. Ni sai ne mishi photocopy na rubutun hannun Malam Bakar Gumi. Akwai takarda da Malam Bakar Gumi ya bani ta recommendation, sai na yi photocopy sai na aika mishi, ma'ana ya ga rubutun hannun Malam Bakar Gumi. Duk malamin da ya tarihin shi kun gani sai ya sa photocopy na rubutun hannun shi a gefe. Gashi gashi, duka duka, duk malamin da ya tarihin shi sai ya sa rubutun hannun. To da aka zo daidai inda Shankiti zai sa sunan shi ko, wallahi da ya fara rubutun sai rubutun ya ƙare a ƙasa. Bai iya rubutu ba Shankiti, mahallin shahid kenan. Rubutun ma bai iya ba, amma da aka tambaye shi, kai baka iya rubutu ba, gashi rubutunka kamar dan islamiyya, akramaka Allah, amma ya kafi kowa karatu? Ya ce ai su komai haddacewa suke, komai hadda za ka zauna kai, su karatunsu bil haƙƙi da gaskiya ne. Ai komai haddacewa za ka yi. Wallahi Sunan shi aka sa ya rubuta. Da za ku ga wurin nan, ina ga gane za mu kai inda zan ɗauko muku, za ku ga wurin. Da aka zo daidai wurin kawai sai ya abin nan, sai rubutun ya fara irin na 'yan Islamiyya, daga sama a ƙare a ƙasa, 'yan primary 1 ko nursery 2 haka. Shankiti kenan. Abin da ya sa din na kawo muku wannan shine magana da Albani akan Shankiti magana ce ta gaskiya. Sannan Bin Baz, shi Bin Baz makaho ne, amma in ya zauna ya ne maka magana ilimi, tsarki ya tabbata ga Allah, za ka ɗauke wuta a gaban shi ne, sai ka ce kana gaban su Ibnu Taimiyya ne. Za ka ɗauke wuta ne, zai fara istihdarin maka ayoyi, hadisai, maganganun malamai, sunayen littattafai, saɓanin malamai. Sannan yana faɗa maka littattafan da za ka je ka duba, littattafan da za ka je ka duba. To kun ga irin waɗannan shaidar da Albani ya bayar a kansa, an ganta gaskiya ko ba a gani ba? To wallahi ka ji tsoron kawai saboda wani shine shugaban ƙungiyar ku, ka tashi ka ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kuma kai ka san ƙarya ne. Ɗalibanka suna nan suna ji, wata rana za su auna abin da ka faɗi ran da suka zama malamai na gaskiya. Sai dai su ma irin ka sun zama inda barewa ba ta gudu ba dan ta yi rarrafe. In su ma sun tashi sun zama yan harbatu mati, to shikenan. Don haka malaman hadisi ba sa pressingin, ba sa zama 'yan amshin shata. Duk abin da za su faɗi, za su faɗi gaskiya ne. Shi yasa Ali ibn Abdullahi ibn al-Madini aka tambaye shi, inna nasan min ahli al-ilmi yaquluna inna abaka dha'ifur riwaya. Wasu mutane sun ce babanka mai raunin riwaya ne, haka ne? Sai dan yi shiru ya gyada kai ya ce na'am, abi dha'ifun la ta'khudhu an. Babana mai rauni ne, kar ku karɓi hadisi a wurin shi. Gaya min yanzu cikin malaman ku mutum nawa za su iya wannan? Ai sai ya to amma babana in faɗi a cikin jama'a, ina kai gafara, dan biɗa ne kai, ba malamin hadisi ba ne. Malamin hadisi la tubqi wa la tadhar. In ka ga ya rage maka akwai raguwa ne, ba wai dan ya cancanta ya rage maka ba. In akwai raguwa zai rage maka, amma ba raguwa ba zai rage maka ba.